Me ke nan?
Ina tsaftace gurin ne.
A matsayin ki na talakawa ta tsafta ke da shi ba ki tsaftace wuri.
Allah ya huci zuciya.
Matsa da nan.
Kina yi ki shi ki je kawai.
Na ga kina wani bata wuri. To ya kamata ki san cewa tsakaninmu da talaka akwai tazara. Idan kuma wani abu ya faru, mu ya kamata a ba haƙuri ba talaka ba.
Alhaji, bai kamata ka dinga yin irin wannan abu. Shi ma fa talakan nan Allah ne ya yi shi.
In tana ganin cewa na takura mata gidan nan, ta je wani gidan ta je neman aiki mana. In tana da zaɓi.
Allah ya kyauta. Amma dai na ga ko mutuwa kai talakan nan shi zai kai ka abincin ka.
Wannan kuma kanki ake ci.
Allah ya kyauta.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. Talaka.
Umma, me ya faru na ga kina hawaye?
Ba komai, mamana.
Ba zan ci ki gaya min abin da bai dace ba, domin baya daga cikin tarbiyyar da kika bani. Amma na tabbata akwai abin da ya faru. Kawai dai kin zaɓi ki ɓoye min ne.
Ki haƙuri. Ba wai na ɓoye miki ba ne. Illa kawai dai abin da kika sani ne.
Abin da na sani? Menene shi?
Alhaji ya tsani talaka. Abubuwan da yake akan talaka ya yi yawa. Shi talaka ba shi ya ɗora kansa talauci ba. Allah ne. Ko mu arzikin da muke da shi ba dan an zalunce mu ba, Alhaji ba zai nuna mana arziki ba.
Ki yi haƙuri, Umma. Arziki da talauci, rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Yana raba wanda ya ga dama. Amma matuƙar kana raye kai ma ba za ka cire ranka da arzikin nan ba. Ki yi haƙuri. Idan an yi haƙuri, rayuwar nan da muke ciki wata rana sai labari.
Gaskiya ne. Arziki ai kala-kala ne. Akwai na tsoron Allah, akwai kuma saɓanin haka. Allah na gode maka da ka yi ni a cikin addinin Musulunci. Salihan bayi. Maryam, Allah ya miki albarka.
Wallahi sai ka cika min ₦10 ta dan baka isa wallahi ka fita ba.
Ba hankali wallahi. A'a, kike ni kika cire hula? Bani hulata.
In baka hulata?
Bani hulata.
Baka isa ba.
Ina gaya miki fa.
Wallahi ba zan bayar ba. Wannan hular sunanta wallahi sallahi siyayya. In gaya maka dan kasuwa zan kai ta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya haɗa da jaraba.
Jaraba? Ai ni ba jaraba bace. Bari ka ji, ni ba jaraba bace kuma ba masifa bace, ni sadaka ce wallahi, maganin bala'i da masifa.
Dan ka kai masa sako kuwa?
Ba mu mai tuntuni ma. Yawwa, mami. Wace take shara a bayan zagayen gidan nan?
Tsohuwa ce ko kuma budurwa ce?
Kai, wannan dai budurwa ce gaskiya.
Ok, Maryam kenan. Har gidan wacce take mana aikatawa a cikin gidan nan.
Okay. Amma kin san wani abu?
Gaskiya da yadda na ganta na ga tana da nutsuwa sosai.
Ai da Allah. Me za ka yi da talaka? Me ya haɗa ka da ita? Ai da mu da talaka sai dai kawai su yi mana bauta mu biya. Ai tsakaninmu da talaka kenan. Ya yi maka aiki ka biya shi. Ba mu biyo hanya ɗaya ba ma. Wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ehe.
Mami, zan shiga ciki.
Shikenan. Ai ba mu ba talaka a gidan nan. Ba mu ba harkar talakawa. Allah ya kiyaye.
Amma dan Allah Hajiya in tambaye ki mana.
Ina jin ki, faɗi ya sa ranki.
Wai shi talakan nan menene laifin shi?
Laifinsa talauci, kuma ba mu ba harkar talakawa. Allah ma ya bambanta. Ya yi kowa daban, mai kuɗi daban, talaka daban, iyakacinmu da su su yi mana aiki mu biya. To amin.
Dama na san kana ɗaki ne. Shi yasa na ce bari in kawo maka ruwan nan mai sanyi don ka ji daɗin karatu.
Na gode sosai, sannan ki kuma.
Bari zuba ma.
A'a. Da kin bashi zuwa anjima dan ban da shan wani ruwa ba yanzu wallahi.
To shi kenan. Allah ya kai mu anjima in ya so ka sha. Amma don Allah, ina so ka bar karatun nan. Don yau ina so in yi hira da yayana.
Kin san me yasa nake keɓance kaina ni kaɗai? Saboda ina buƙatar nutsuwa. Domin gobe ina da text a makaranta, ban samu kuma na yi karatu ba sai yanzu. Da za ki taimaka min da kin ji kin dawo anjima sai mu hira ko?
Amma don Allah yaya, me yasa duk lokacin da na ƙudure maka wani abu don ka ji daɗi, ya faranta maka rai a rayuwanka kake reject?
Aisha, ba uzurinki ba ne ba na karɓa. Ya kamata ce kullum kina min uzuri. Ki dinga min wannan uzurin mana ko? Ni kuma na miki alƙawari. Duk lokacin da nake free, zan kira ki mu sha hira.
To shi. Sai an jima.
Ya na ku gaba ɗaya nan gurin? Ba shiga test ɗin ba ne?
Test. Mu already mun gama text, mu har mun yi submitting mun fito.
Subhanallah.
Ba kai ba ne?
Ya kana tambaye su bai ba mutumin da gaishe ya zo yanzu.
Ai dama na san irin karatun da ne jiya. Na kai wajen ƙarfe 3 dare ina karatu. Dole na san yawan makara. Ban samu ba.
Wallahi an gama.
Malam Jimana, da Allah na Sabiu yake? Kana nufin ka ce min shi talaka ba mutum ba ne kenan?
Kaga malam, ka tsaya daidai tsayinka. Baka bashi ajiyar sa ba, ballantana ka zo ka tambaye shi ajiyar ka. Ka shiga a hankalinka.
See this guy.
Ya na ganka kuma tsaye a nan? Wayansu ne suke ɗan tashin balaga. Suka faɗi baƙar magana suka wuce.
To ai ni ina cikin gida ina ta faman jiran ka. Na yi tunanin cewa za ka zo saboda kaga lokacin text ɗin nan ya kuma gashi gaba ki ɗaya waya ta ba caji.
Lokacin ya fito daga gida, mota ta lalace.
Kuma gashi ba ta babu caji, na kira wata kuma kashi. Sai na making decision kawai in tafi makarantar school na ba ne.
To ya ganka kuma ba ka shiga cikin ajin?
An riga da an gama.
Eh?
Ni testing wallahi.
Mom, Kin san me yake shirin faruwa a gidan nan kuwa?
Na'am. Ya aka yi? A'a, sai kin faɗa min menene?
Gabaki ɗaya kaf duniyan nan ba wanda nake ji ina so irin Abdul.
Alhamdulillah, an zo gurin. Ai kamar kin shiga cikin zuciyata. Abinda nake ta so in ji an furta kenan. Dama na ce zan same ki mai magana. In gaya miki. To Allah ya sa gashi yau da bakin ki ma kin furta. Alhamdulillah. Ai Abdul. Bari kawai. Yau aka ce kin muke ce mata Abdul. Ki duba ki gaba. Irin ɗimbin dukiyar nan da ubansa yake da shi. Yau aka ce ya kwanta ya mutu. Babu fa mai gadon sa Abdul ne. Kuma kin ga dukiya ta zama tamu. Ko ba haka ba ne? Kai mun gode wa Allah. Kina ji? Duk abin da zaki, duk wani dabara da zaki irin namu na mata, ki sai kin nemi soyayya Abdul da akan ki. Ya ji a duniya ba wacce ike so sai ki. Kin gane ko? Duk abin da za a yi, ni kuma ina nan ina ta gaya wa Allah, ina ta gaya wa Allah, har Allah ya cika mana burinmu. Shikenan mu ci daloli.
Ni kuma insha zan yi yadda zan yi in janyo hankalin Abdul zuwa kaina ko don in faranta miki rai.
Alhamdulillah, albarka. Ba dan ma kar su ji ba su ji wasu ce wannan suna ɗaki me suke yi. Ai da guda zan rangada.
Yi shiru.
A'a. Ana zaune ne?
Wallahi ina zaune ya Amerika.
Na taimaka.
Amin.
Na ce wai ne ya magana auren yaran nan ne?
Magana aure har yanzu tana nan. Kawai dai ina son ɗan ba su wani lokaci ne tukunna in gani. Amma ai babbayya tamkar uwa take dan babu uwar. Ba za ki yi magana a ce mata magana ki ba.
Haka nake so in ji. Allah ya taimaka. Dama ina so zan fita kuma mota ta babu mai a ciki.
Ba damuwa.
Dan zuba min.
Bari in yi wa Anas magana. Na ga wannan gidan man da yake kusa. Akwai mai ana bayarwa, duk da na ga talakawa sun je sun jera motocin nan nasu tsofaffi a gurin.
Haba bari. Ai talakawa a garin nan. In ka ga layi layi, lodi lodi lodi, sun baro birni sun taho cikin, sun baro ƙauye sun taho birni. Yanda ka san haye. Sun damu mutane, sun hana mu sakat.
Talakawa sai ka ba. Na kan ba.
Wallahi haka suke. Naci kamar tsufa.
Me za a ci da
Ka.
Anas. Anas. Anas.
Ina jin yana can ciki, bari in je sai in masa magana, sai zo sai ka bashi kuɗin.
Babban baƙin ciki na shine iyalina. Ban san a wane yanayi suke ba. Ban san a wane hali suke ba.
Malam Ibrahim, Allah zai bayyana maka su, bi iznillah.
Duk lokacin da hankali ya dawo jikina, Malam Dauda, nake ta tunaninsu a wane yanayi suke. Ban sani ba. Ko Allah zai saka mu ƙara saduwa da su. Ban sani ba. Ban sani ba.
Malam Ibrahim, alfarma annabi da alƙur'ani, Allah zai haɗa fuskar ku da su. Ka yi haƙuri, ka jure.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Ba kuka za ka yi ba, za ka sa ni ma na kuka. Ka yi haƙuri. Ka zo mu je ka ci abincin ka, kar ya huce. Ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Zuwa ne ya koya min karatu. Ko ba za a koya min ba ne?
Ni ma ai ɗaliba ce, koyo nake yi, kuma ban ki ƙari ba idan za ka ƙara min.
Amma dai yanzu ni na fara tambaya. Tunda ku ni na fara tambaya, ke ya kamata cikin fara bani.
Ka gaya mun, ta yaya kake so a fara koya maka karatu? Bayan na ce maka ni ma koyo nake, ba koyarwa ba, shi yasa na ce ka koya.
Idan kika fara ta kaina, kin ga kin ajiye tarihi ne ka fara koyarwa a duniya.
Ta yaya?
Ke Maryam, kike a nan? Kada sake ganin ki zaune da shi. Wuce mu tafi.
To me ke faruwa ne? Ko dai akwai wani abu ne? Anya kuwa? Kai, ko ma menene dai? Zan tambaya idan gari ya waye.
Halima! Halima!
Alhaji, barka da dawowa.
Zo nan. Ina so miki kashedi. Ki shiga tsakanin ƴarki da ɗana. Ba na son wata alaƙa tsakaninsu. Kin ji na gaya miki. Idan ba haka ba kuma, hakan zai sanadin ƙarshen zaman ki a gidan nan.
Alhamdulillah. In Allah yadda za a kiyaye.
A kiyaye.
Za a mata magana.
Kai kana da hankali kuwa? Har kana tunanin cewa ka yi girman da zaka zauna ka yanke kanka wani hukunci? Ina kai ina yarta? A wani dalilin za ka raka ta zuwa makaranta? Wace ce ita? Ya kamata ka san darajarka, ka san matsayinka, ka san abin da ya dace da kai da kuma abin da bai dace kai ba. Shi ina so maka tambaya mata. Kana tunanin cewa ka fara ra'ayin neman aure ne? Idan ma kana da ra'ayin neman aure, ba ga Aisha a gidan nan ba, me yasa ba za ka nemi aurenta ba?
Ni fa gaskiya.
Kai, kai, rufin baki. Ina magana kana bani ansa. Har ka yi girman da yanzu a yi magana ka bani ansa? Idan na sake magana, ka buɗe baki, ka ce za ka bada ansa, ranka sai ya ɓaci. Ba na so kuma in ƙara jin wannan magana. Matsayin Maryam ya kai, haka dinga wani bibiyarta. Ka kiyaye kanka.
Wannan abun Allah ya kiyaye.
Wai Abdullahi, wai me ke damun ka ne? Na ga duk jikinka yayi sanyi. Ka gaya mana me ke damun ka?
Ni ma dai tun ɗazu nake matsa mai akan yayi magana. Na ga kamar akwai wani abu da yake damunsa amma ya ƙi cewa komai.
Kaga dan uwa, ka gaya mana, mu ƴan uwanka ne. Ka gaya mana damuwarka, me ke damun ka? Mun ka gumje abin da yake damun ka.
Wato zan iya ɓoye komai a duniyan nan,
Amma a matsayin ku na abokanai na ba zan iya ɓoye muku abin da ke damuna ba. Wata yarinya ce Allah ya zuba mun santa a zuciyata, kyakkyawa mai tarbiyya, ga ilimin addini, ga ibada. Kwatsam sai babana kuma yake neman ya shiga tsakaninmu da ita.
Wace ce wannan, ko dai Aisha?
Allah ya kiyaye. Aisha wata yar aikin gidanmu ce.
Eh?
Tab! Babban magana. Kai ma ka san so kake ka wahalar da kanka, dan ka san babu yanda za a yi mahaifinka ya baka ka haɗa mu'amalarka da 'yar aiki. Mahaifinka da baya son talaka.
Lallai ka ɗauko kanka da alaba gwamna.
Ni ka san ma wani abu? Wallahi da yawan magana Aisha ko gaba ɗaya sai na tsani kaina wallahi.
To ai kuma kaga gata nan ta taho Aisha.
A ka ganta can fa tana towa.
Wallahi ita ce.
Ka san ko hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Dan yanzu ko hanyar department ɗin su ba na yi. Tun tana can wajen wallahi ni yanzu nan ne ba. Sai an jima.
Lallai wannan ya ɗauko da zafi.
Baban sa zai je aure ta.
Hauka ake?
Wahalar da kansa kawai.
Da dama abin da ya sa na ce bari in zo in same ki.
To.
Abubuwa ne sun taru ni sun min yawa, na rasa abin da yake min daɗi. Na rasa ganewa wannan lamari. Wannan matar ƙanin na ta yi kikikaka, ta kane kankane gida, ta mallake gida, sai abin da ta ga dama take yi. Kowa tsoronta ba ike ji. Kin gani? Kin ga magana Abdallan nan? Wallahi tallahi na ɗauka ma ni dai Abdallah ko dai wani abu suka yi masa, saboda wallahi ko maganar mu baya ji. Kin gani? Ni kuma ba da babban burin da za a ce yau ya auri Aishan nan.
Gaskiya ne.
Kin gani? To abu ya gagara, kaina ya kulle, na rasa mafita.
To Hajiya, wani mataki kika ɗauka?
Na ce bari in zo gurinki. Na san idan na zo gurinki za mu samu mafita. Ko ba haka ba ne?
Kwantar da hankalinki ƙawata.
To.
Kowa ya ci tuwo da mumiya ya sha. Ina da wani malamin da zan kai ki wajensa wanda aikinsa yake tamkar yankan wuƙa.
Yawwa!
Haba ƙawata, ki daina tada hankalinki. Haba, haba ƙawata.
Na gode Hajiya Sa'a.
Ki daina tada hankalinki.
A'a, Ai hankali ya kwanta.
Ki zo mu je in kai. Yawwa, to ki zo mu je, ki ji komai.
To shi To madalla.
Kar ki ji komai. Ki zo mu je in kai ki.
To za mu je.
Yawwa Hajiya, a dawo lafiya, sai an jima. A gaida mutanen gida. A'a.
Wa alaikum salam.
Gani ne yau baka fita kaje ka ci abinci. Shi yasa na zauna na dafa maka wannan special food ɗin don ka ci ka ji daɗi.
Na faɗa miki ina da buƙata ne? Na faɗa miki ina da buƙatar shi ne?
To ai na ga ko baka da buƙata dan na yi ba laifi.
Kina jirgin baki da Allah. Wai ke tambaye ki wani abu ɗaya. Kin taɓa ganin inda aka yi so dole? Kin taɓa gani?
Ba a so dole, kuma ban taɓa ganin inda aka yi so dole ba, amma ina so ka sani daga kanka za a fara.
Okay. Kina za fara? To ƙarya kike yi. Ban ga wanda ya isa ya zaɓa min matar da ba na so ba.
To shikenan, idan haka ka ce ni da kai mu zuba mu gani.
Wannan wani irin bala'i ne.
Ai wallahi bai isa ba. Yanzu har ya isa ta mu tsaye da magana ni da mahaifinsa ya ce ba haka ba? Ƙarya yake yi.
Wallahi tallahi mami, ba zan iya rabuwa da shi ba, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
To ƙaryarsa ta sha ƙarya kuwa. Ki shiru kawai, ki shiru, bari mu je mu same shi. Ya isa ma? Ai wane mutum? Kai Abdallah. Har ka isa? A baka mata ka ce ba za ka aura ba? Waye kai? Yaushe aka haife ka? Yaushe aka gama cin kashinka da fitsarinka? Har da za mu yi maka magana ka ce baka yadda ba. Ka bi da maganar mu. To baka isa ba. Kai kanka ka sani, ka ga gidan nan. Mahaifin naka ma da ya haife ka, ni juya shi nake yadda nake so. Kuma in na aje kara bai isa ya tsallaka ba. Ka ji ko? To dan haka baka isa ba sai ka aure ta.
Amma kun san dai ina da 'yanci ko?
Eh Abdallah, ya ake magana kake magana? Kai shiru mana ka saurare ta.
Saboda Allah Hajiya, kuma sai a dake ka ana kayin kuka?
A da shiru. Sai da ke ka hana ka kukan, sai ka aure ta. Sai ka aure ta dole ne. Dole nake gaya maka. Shakiyin banza, shakiyin wofi, mara kunya, fitsararre, zo mu tafi ya albarka kin kuma aure sai ka aure ta. Sai ka aure ta, baka isa ba. Ehe, mu tafi.
Same na ɗaki.
Maryam, ya ina miki magana kina nema ki bani kunya idan jama'a. Me nufin ki yin haka kenan?
Ina son gaya maka daga yau ba ni ba ka fita harkata. A'a.
Dakatar Allah. Kin ga Allah baki zaki dinga rena mun hankali. Ko abin da yake tunani a zuciyarki babu a zuciyata ne. Ce ba ki sona mana. Wuce gona maki dake duk abin da zaki wuce ki bani guri.
Yayana, me kake tunani haka na ga ka zauna ka yi shiru? To don Allah ko ɗan kallo na kai mana, saboda in ji sanyi a raina.
Faɗa abin da zaki faɗa mun, ina jinki.
To ba wani abu ne ka ni. Na zo ne in zauna da masoyina domin in ji damuwar shi, shi ma ya ji damuwata.
Kin ga nan. Ita ce take da alhakin sanin damuwata, amma ba ke ba. Aisha, wai dan Allah tambaye ki mana. Me dalilin ki na shigowa rayuwata?
Yaya, ina so ka sani cewa kai nake so kuma ba zan daina son ka ba. In duk mazan duniya za su ƙare, wallahi sai dai su ƙare, ba zan yi aure ba, kai zan aura. Wayo Allah, na shiga uku. Wallahi na shiga uku.
Baki shiga uku ba. Baki shiga uku ba. Zo mu je, zo mu je, zo mu je in same su.
Mommy, yaya baya sona. Wallahi yaya baya sona.
Wallahi bai isa ba, yana son ki. Bai isa ba. Wane shi? Ya aka yi shi ma? Ubansa ma bai isa ba balle shi. Zo mu tafi, ki daina kuka. Zo mu tafi. Algunguma. Munafuka. Munafuka algunguma. Kwarkwasa da mai gida a gidansa. Haka kawai daga an gayyato ku shara da wanke-wanke. Shi kenan kika zo ba wanda kuke so sai dan mai gida. An ban da karambani. Wa ya aike ki kice dan mai gida kike so?
Hajiya babba, lafiya?
Ban sani ba. Munafuka, ai kin fi kowa sanin abin da yake faruwa. Kin fi kowa sani. Duk ba ke kika haɗa kullu tsiyar ba, kawai daga kun zo kun ji gishiri. Shikenan sai ku ce dan mai gida za ku aura? To duk sai kun bar gidan, duk gaba ɗayan ku za ku fita ku bar gidan nan. Ba wanda za ku zauna a cikin gidan tunda munafukai ne ku algungumai. Ko mu tafi.
Haba Maryam, na ce ki rabu da yaran nan, ki rabu da yaran nan, kin ki. Ga abin da Hajiya Babba take faɗa yanzu, ta ce mu bar gidan nan yanzu, in mun tafi ina za mu?
Umma, wai shi talaka ba mutum ba ne?
Ke ko yaushe aka yi magana ki ce talaka ba mutum ba. Yanzu idan muka tafi ina za mu sa kanmu? Ina ruwanki da shi? Kai.
Aisha! Aisha! Aisha!
Na? Ya, wannan wani irin kira kake ta mun ne? Ai sai ka bari in gama aikin da nake a cikin ɗaki ko?
Ki sani daga rana irin ta yau da ke da Hajiya, duk wanda ya ƙara zuwa ya wulaƙanta Maryam ko kuma mahaifiyarta, to abin da na miki yau wallahi sai na miki goman shi.
Me yake faruwa? Lafiya?
Haka kawai ya dinga mari na.
Me yake maka kake marin ta? Menene dalili? Me hujja?
Marin da
Dan me? Me hujjar ka?
Saboda ku kuma takama ku masu arziki. Yau ku fita daga da shi ido ko hannaye ko kuma tafiya da kafa. Bayan kuma duk tare Allah ya yi mu. Ba kwa tunanin yau Allah zai ƙwace arzikin daga hannunku ya koma kan talakan? To in kun mutu me za ku je ku ci wa Allah?
Ƙwarai da gaske na ga alamar ne ma za ka rufe ni da duka. Amina, kin ji abin da ɗanki yake faɗa?
To ai Hajiya, gaba ki ɗaya duk ke kika janyo wannan abu. In ban da ke, ina ke ina shiga faɗan yara.
Daga ta gaya miki, wallahi duk sai kun bar gidan nan akan wannan abu maganar. Sai an fita kin daga ke har sai kun bar gidan nan. An bar da lusaranci da ja'iranci kika tsaya. Kina kallon sa ya dinga wanka miki mari, kina kallon sa ba za ki ɗauki hannu ki wanka masa jima marin ba.
Wallahi ba zan iya rama ba ne saboda ina son sa.
Haka? Allah. Ke shiru. Tashi mu tafi ɗaki.
Gaskiya ne. Na ji komai, Hajiya.
Haka ne.
Amma abin da nake so da ke, in Allah ya so ya yarda, buƙata za ta biya. Yawwa, buƙata za ta biya. Amma yau da daddare, in Allah ya so, zan haɗa duk wani abu da za a haɗa. Zan ba da garin magani, ke ki zo ki karɓa. Idan na ba ta garin magani, wata ko garin maganin kar a zuba shi a abinci. Yawwa, idan aka zuba abinci da matsala, a zuba shi a lemo ko shayi ya sha. In dai ya sha, in Allah ya so ya da buƙata za ta biya.
To ba wani sharaɗi kuma sai kawai in tambaye shi?
Akwai sharaɗi. Kada a tambaye shi wannan buƙata sai bayan kwana 3.
Yawwa. To shikenan. To mun gode, madalla.
Yawwa.
Madalla, an gode.
Yawwa.
To kuma meye abin sadaka, malam?
Ah, to Hajiya ku ba Allah da tuba. Ai mu ba ma yanka wani abin nan. Ai sai ki mata bayani. Ai duk abin da aka bayar yayi daidai.
Madalla.
Bukatar tafiya. Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
To gashi.
To Hajiya. To godiya muke.
Mun gode.
To na gode.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Yawwa. A gaida gida.
To gida.
A gaida gida.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne.
Hajiya, kin kira ni nan gurin. Ban san dalilin da yasa kuma kin kira ni nan gurin ba.
Eh, dalilin dai shine bai wuce dai na wannan magana dai da muka saba yi kowane lokaci ba. Magana ce ta game da auren Aishan nan. Yanzu Abdallah, ba za ka bari a yi auren nan ba a haɗa ku da kai da Aisha? Me ya laifin Aisha? Aisha ‘yar uwarka ce fa, haɗa zumunci bai fi ba? Ka bijire mana magana? Mm? Mahaifinka ka ƙi maganarsa, ya gaya maka maganar nan ka ƙi? Eh? Haka ya kamata ka yi? Duk kowa ya gaya maka magana shikenan sai ya wuce? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na ɗauko ka, na kawo ka nan gidan gona.
Hajiya, duk iya irin ƙoƙarin da zan yi na muku biyayya na muku. Amma idan na ce muku zan aure Aisha, na yaudare ku kuma na yaudare kaina. Babu wata yarinya da nake so na aura ko kuma na mallaka a rayuwata sama da Maryam.
Ai ka bijira. Ka bijira. Yanzu magana tamu ta tashi a banza kamar fito a Amerika? Shikenan?
Ki haƙuri, Umma.
Haɗin gida, Aisha yarinya ta gari? ‘Yar uwarka? Ka Tashi ka je ka kwaso mana wani bare? Haka kaga yafi kyau? To.
Ka isa. Haka isa mai hukunci ka ce ka canja? To ko kana so ko baka so Aisha zaka aura. Babu magana wata Maryam.
Ni fa babu wata yarinya da zan aura. Domin Maryam nake so kuma ita zan aura.
Gaskiya ne. Dole maka faɗi haka. Saboda ka sha ruwan roba. Ka sha manja miyar mai. Dage-dage. Ka kwanta a katifa mai laushi. Ka shiga AC ka ta buga ka kaji sanyi. Dole ka gaya iyayenka haka mana. Mara kunya fitsararre.
Ina so ka gane wani abu ɗaya. Zan tabbata maka da cewa ni ba wannan iyayen ba ne da yara suke juya sai da suka ga dama. Duk hukuncin da na yanke haka za a yi. Na ya raba ka da yarinya. Ya nuna matsayinku daban, amma ka dage ita za ka aura. Na farko kai dogo ne, ita gajera. Na biyu kuma ita talaka ce, kai kuma ɗan masu kuɗi. Ina kai ina ita. Ko kana so ko baka so Aisha za ka aura. Wannan magana an gama ta.
Tabbas idan Maryam ta bar gidan nan, to ni ma zan bar gidan nan. Shikenan ko ina na fita sai a dinga nuna a ce mahaifina bai da imani?
Ashe ko za ka tattara ina ka ina ka bar gidan nan. Ka koma ka je ka ci gaba da rayuwa da ita a matsayin talaka. Magana adalci kuma, duk abin da kake buƙata a rayuwa na yi maka, na baka ci, na baka sha, na baka sutura haka girma. Ka zauna a ƙarƙashin inuwata, kana hawa irin motar da ka ga dama, ka sa suturar da kake so. Abokanka nawa ne suka samu wannan damar? Idan wani zai ce ban mishi adalci ba, bai kamata ka buɗe baki ka faɗi wannan magana ba kai. Dama dole tsakanin talaka da mai kuɗi irin wa'annan magana, saboda a har kullum shi talaka ba shi da wani buri illa ya gasa da mai kuɗi, saboda alfarma da Allah ya mai.
Malam kai da Allah baka gani ne zaka taka mutane da mota? Eh?
Ya kamata ka iya jan zaranka, in ba haka ba zan tsinka shi.
In banda kai dakiki ne kai, kana ganin mota ba za ka kauce ba?
Ce da Allah ya kakuyi masa taron dangi mana, me kuke?
Ka rabu da su mana, ƙyale su, ku mun taron dangi.
Ku dakata, na gaya mar matsayinsa. Banda ma kaddara me zai sa kare ya ci harawa? Kana talaka da kai har kana da damar da zaka ja da ni.
Kuma shi talaka ba mutum ba ne ba shi ko?
To waye shi?
Talaka ba mutum ba ne shi.
Yadin. Wai me ka ɗauki talaka ne a duniya?
Banza ne.
Baka tunanin Allah ne shi?
Kuma shi yayi.
Arzikin da kake tinkawa da shi baka tunanin shi ma yau ya koma kansa?
Sai ya jira sai Allah ya bashi sannan ya zo mu buga.
Ko ba ku iya addu'a kuɗi ba ne ba, shi yasa ba
Je ku roƙa kuma Allah ya baku. Kai da Allah me aka kada sake taɓa ni. Kada
Ka ji wannan kare da Allah.
Banza kawai.
Ji wannan da Allah.
Ji wannan zuwa din kare da kawai.
Tsohonka da gatari aka faɗa ya mutu. Kana bin wancan Nan?
Maniru.
Ta. Kaman masu kuɗi su faɗa da masu kuɗi mu je.
Kana talaka kai ma kana bin bayan sa kana wani.
Ni da ka ban da shi.
Wai kai me yasa kake goyon bayan lalle lalle sai Abdul ya auri wannan yarinya?
Ruwan da ya dake ka ba shine ruwa. In je in goyi bayan wani katon mana.
A? Okay. Ni ban maka komai ba kenan. Butulci za ka yi min kenan.
Kai bari ka jin gaya maka. Ba fa wani amfani a cikin gashi idan babu hannun karɓa. Kaji? Yo abin da kamun ai inuwa ce. Wanda ya muni abu na daidai na daidai yana baya. Gangar jikin tana wani gu.
To bari na gaya maka. Iyayen Abdullah ba za su bari ya auri wannan matsayaciyar yarinya ba.
Ta, kai sai ka je don kuɗin ku ya baka aura. Ka ji sarkin gida? A?
Sa? Ai daga gidan naki nake.
Ikon Allah. Wallahi na dan zagaya makota ne.
Allah sarki.
Wallahi.
To dama gurin ki na zo.
Eh.
Wannan abu dai da aka yi bai yi ba.
Ikon Allah. Kaman yaya bai yi ba Hajiya?
To babu duk abin da aka ce ai mun yi amma abu ba an faɗi bai yi ba sam. Bukata bata biya ba.
Ni kuma na ga aikin malamin na ai kamar yankan wuƙa yake. Za a ci aiki bai yi ba.
Hajiya Sa'a kenan, to ai baki sani ba, ake san a sha'anin Allah.
Gaskiya ne.
Ba kullum ake kwana a gada ba.
Gaskiya ne.
Za a iya yi a samu kuskure.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to shine ai. Amma dai san wannan dai kan an faɗi dai kan bai yiwu ba.
To kwantar da hankalinki ƙawata. Idan an yi wannan ba a samu nasara ba, to za mu bi masa ta ƙarƙashin ƙasa. Za mu yi masa kisisina irin tamu ta mata, kuma insha Allahu za a ciyo kansa. In Allah ya so ya yarda, kar ki damu.
To shi ke.
Yawwa, kar ki damu.
To shi ke.
Insha Allah za mu ciyo kansa.
Dama shi yasa na ce to bari in zo in gaya miki dai ga yadda aka yi ba a samu ba. Na san kuma za a bi wata hanya.
Gaskiya ne Hajiya, gaskiya ne Hajiya.
To shi kenan, to na gode.
Kar ki damu fa.
To ba komai, to madalla, na gode.
Insha Allah za mu yi duk yanda za mu yi.
To sai an jima.
A sauka gida lafiya.
To madalla yau.
A'a.
Ina ku ina ku fice mana gida. Yanzu nan.
Alhaji, amma akwai hakkinmu a gurinka. Da ka ba mu ina ga zai taimaka mana.
Ba zan bayar ba. Idan kuna da wanda kuke tunanin zai iya karɓar muku, ku zo karɓa. Ke, kada wata sake shiga cikin gidana. Na gaya muku, daga nan ku wuce wuce. Ku tafi wani gudu.
Talaka abin Talaka abin tausayi.
Wallahi da kyar muka gano gidan nan Sunusi. Mun sha wahala. Sai da muka tambayi wani dattijo ya gaya mana.
Ai kun yi ƙoƙari ma. Kun yi ƙoƙari. In banda Allah ya sa ma an ɗan yi abubuwa na alheri kuma an ɗan san mu daidai gwargwadon iko ma, ai da ba ku gano gidan ba. Wai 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 wai. Sannan ku kun sha wuya. Allah sarki.
Ina matar gidan?
Matar gidan? Jummai? Mun rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Wannan waye? Wannan tsufan saurayina ne. Da shi zan aura. Sakamakon maganar iyaye shine na auri mahaifinki.
Ita kuma wannan wace ce?
‘Yata ce.
Yarki? Allah sarki. Ga kama nan kuwa.
Sunanta Maryamu.
Allah sarki. Maryama. Sannu Maryam.
Ya na ga ka dawo gefe kai kaɗai ka zauna ka yi shiru kana tunani.
Ba komai.
Akwai tunanin abin da kake yi. Inda babu ba za ka keɓe kai ɗaya ka zo ka zauna a cikin makarantar nan ba.
Kawai na keɓance kaina ne, ba na son damuwa.
Ke kam kin fiye naci. Tun da ya ce miki babu wani abu, ki yarda babu mana. Ko kin tilasta shi?
Ce, me yake yi a nan?
Dakata mun malam. Ya za a yi ka rinka bibiya ta? Ina da dama in je in zauna a ko'ina a cikin makarantar nan, ba lalle in je inda kake ba.
To saboda wannan gayan kike gaya min wannan magana? Saboda wannan? Wannan?
Eh.
Za ki san da wace ba dai ni ba.
An gaya maka.
Na shirya zan fita. To sai na dawo.
Abdullahi, ina za ka je?
Ki bar shi ya je duk inda yake son ya je. So yake bar gidan nan ya canja iyaye. Bismillah, za ka iya tafiya.